نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu lasariya ta Asabar, daidai da 6 ga watan Ramadan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara 1445, daidai da 16 ga watan Maris shekara ta 2024, a wannan masallaci da ke Karama. Wannan shi ne karatu ko ƙasar na 308 a cikin jerin yin karatun tafsirin Alƙur'ani wanda muke wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A inda wannan shi ne karatu na bakwai na Ramadan bana shekara 1445. A inda muke cikin suratul Baqara, Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan sura mai albarka ya kasa mana mutane gida biyu tattare da aikin hajji. Irin addu'o'in da mutane ke, sai Allah ya kasa mana su gida biyu. Akwai wannan duniya kawai yake nufi da addu'o'insa, ya ce rabbana atina fid dunya. Wannan Allah sai ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a lahira. Sai ce daga cikin mutane kuma akwai wanda in ya tashi addu'a zai ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Sannan tattare da mutane da magari, sai Allah maɗaukakin sarki ya sake raba mana mutane gida biyu, da munafikai da kuma mu'minai. Shi ne Allah ke cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbu al-fasad. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-'izzatu bil-ithm wa hasbuhu jahannam wa bi'sal mihad. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati Allah wallahu ra'ufun bil 'ibad. Wa ƙarƙashin wannan Allah maɗaukin sarki sai ke ba da umarni ta hanyar kira ga waɗanda suke muminai akan cewa su shiga addinin musulunci ta hanyar tsabbaka shari'o'i gaba ɗaya. Muna fahimta shari'ar musulunci gaba ɗaya. A nan ne Allah maɗaukin sarki ke kira su yake cewa ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, udkhulu fi silmi kaffa, ku shiga addinin musulunci ta hanyar ɗabbaka shari'o'insa gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarki da koyarwa da hanyoyi na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shaytan gare ku maki ne mai bayyananniyar adawa da kiyayya. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinatu, idan ku kuka karkace, kuka ɓace, kuka son Da bayanai na hujjoji sun riga sun zo muku, fa'lamu anna Allah azizun Hakim. To lalle ku sani Allah madaukakin sarki mabuwayi ne wajen yi muku azaba, sannan kuma gwani ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Faɗin Allah madaukakin sarki ya ayyuhal ladina amanu, malamai suke cewa tasbirul hukmu ko tasbirul hukmi bin nida'i dalilun ala ihtimamihi. Duk lokacin da Allah madaukakin sarki zai bayyana hukunci, sai ya ɗaure ko ya fara gabatar da kira ya ayyuha, muna fahimta, ya fara kira akan wannan hukuncin, suka ce dalilun ala ihtimami, dalili ne akan cewa wannan hukuncin da Allah madaukakin sarki zai faɗi yana da matuƙar muhimmanci. Na farko kenan. Na biyu, malamai suke cewa annida'u bi wasfil iman dalilun ala anna tanfidh al-hukmi min muqtadayat al-iman. Kira da Allah madaukakin sarki zai yi ta hanyar siffanta wanda yake kira da sunan imani, to dalili ne akan cewa umarnin nan da zai bayar na cikin ayyukan imani. Na uku, wa anna fawatahu naqsun fil imani. Sannan kin aikata wannan umarnin da Allah madaukakin sarki zai bayar, to shi kuma na ƙasa ne da tawaya ne tattare da imani. To sahabi Abdullahi da Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, sai yake cewa duk lokacin da kaji Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ce to ka karkato da akalan sauraron ka, ka natsu tsaf, domin Allah madaukakin sarki in ma alkhairi ne zai nusar da kai zuwa gare shi, ko kuma sharri ne zai faɗakar da kai domin ka kautu daga aikata shi. Wannan Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani, udkhulu fi silmi kafatan. So ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗaya wajen ɗabbaka hukunce-hukuncen musulunci. Ma'ana ku shiga cikin musulunci ku ɗabbaka umarni da shari'a musulunci gaba ɗaya. Kada ku yadda ku yi naƙasu, kada ku yadda ku tauye, kada ku yadda ku yi imani da wani ɓangare ku kafirce ma wani ɓangare. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce udkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Kada ku yadda ku bi tafarki na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin. Domin shaytan gare ku abokin adawa ne, maƙiyin ku ne, wanda baya koya adawar shi, a fili shi da yake adawa da ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kalma ta asiri da Allah madaukakin sarki ce udkhulu fi silmi kafatan, wasu malamai suka ce ma'anar asilm al-islam, kamar yadda za mu zo mu ji ta zo da ma'anoni da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah a nan yake cewa ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. A wani wajen Allah maɗaukin sarki yake cewa wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn. Na'am.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين
Na'am.
لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Na'am.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Na'am.
ولا يضار
لا تضار لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
كاتب لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
نعم.
وعلى الوارث مثل ذلك.
نعم.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
نعم.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم
نعم.
جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Kun ga a wannan ayar da Allah ke cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. A can ƙarshen ayar sai ya zo idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Idan ka gangara ka tafi cikin suratul nisa'i, sai Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna. Na'am.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Na'am.
ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Kun ji a nan sai Allah ya ce wa yusallimu taslima. Idan ka gangara wata ayar yake cewa illal ladina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Na'am. Na'am.
كلما
Walau sha Allah.
ولو شاء الله لسلطكم عليهم فلقاتلوكم.
Na'am.
فإن اعتزلوكم فألقوا إليكم السلم.
Fa in i'tazalukum falan yuqatilukum.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم.
To kun ji a nan fa alqaw ilaykum salam. Kun ji a nan sai Allah madaukakin sarki ya ishara da cewa assalamu satajiduna akharina.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم.
Na'am.
كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Na'am.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم.
Fakhuzuhu. Na'am. To kun ji a nan Allah madaukakin sarki ya ce wa yulqu ilaykum salama. Muna fahimta? Sai Allah madaukakin sarki ya ce tuno wata ayar ka kawo.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم.
Sallu. Na'am.
ولن يتركم أعمالكم.
Wannan wace sura ce? Na'am. A wace sura ce? Na'am. Ita suratul Qital, suratul Muhammad. To kawo wannan Ahzab. Inna Allaha wa malaikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To kawo wannan Anfal. Idh yurikahum Allahu fi manamika.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا.
Na'am.
ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم.
Inna Allaha sallam. Kunti walakin Allah sallama. Yanzu mu ƙyale ja ko ya kawo su.
الله أكبر.
Na'am. Ana rawa kawo wanda su je kasu mu. Ka lalaba ko ina a ce ka kawo. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا.
Na'am.
حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Na'am.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
To kun ga nan sai Allah ya ce wa tusallimu ala ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, udkhulu fi silmi kafatan, cewa ku shiga cikin addinin musulunci ta hanyar ɗabbaka shari'o'in shi gaba ɗaya. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku tafarki na shaytan. To a nan kalma ta asil har wa yau, akwai malamai cikin qur'a'u waɗanda suke karanta kalmar da kalmar asal su ɗaura wa wannan sirrin ɗin fataha. Mafi yawa cikin makaranta alƙur'ani in suka suke cewa ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kafa, su idan suka suke ce ya ayyuhal ladina amanu khulu fi salmi kafatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan. Daga cikin waɗanda suke karantawa da fataha akwai Qalun, akwai Warsh, akwai Ibn Kathir da Imam Kisa'i. In suka zo maimakon su ce udkhulu fi silmi, sai su ce udkhulu fi salmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. To idan ka ɗauke ta da ma'anar asil, muna fahimta ma'anar kai tsaye shine ne al-islam. Wasu malamai masu tafsirin Alƙur'ani suka ce asil na maganar at-ta'a, yi wa Allah maɗaukin sarki da'a. Wasu kuma suna cewa asil na zuwa da ma'anar as-sulh, ma'ana sulhu. Waɗanda suka ce yana zuwa da ma'anar sulhu sai suke kafa hujja da waƙen Zuhair ibn Abi Salma inda yake cewa wa qad qultuma in nudrika silma wasi'an bimal wa ma'rufin min al-amri naslami, cewa kun ce za mu iya samun sulhu ne ta hanyar ba da dukiya da kuma kyawawan al'amura da kuma ne abubuwa kyakkyawa. Mu ba da dukiya, mu ba da ɗabi'u kyawawa, sannan kuma da al'amura ko umarni waɗanda suke nagari. Suka ce to za mu samu sulhu. Shi ne suke kafa hujja da waƙen shi ne cewa wa qad qultu ma in nudrika silma, asil shi ne as-sulh. Waɗanda suka ce udkhulu fi silmi yana nufin al-islam, suke kafa hujja da waƙen da ke cewa da'awtu ashirati lis-silmi lamma ra'aytuhum tawallaw mudbirina, ma'ana na kirayi dangina, ƴan uwana, lissilmi zuwa su rungumi addinin musulunci lokacin da na ga sun juya sun yi ridda. To maganganun malamai da kuma fassara wacce take ishara akan cewa faɗin Allah maɗaukin sarki ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, asil zance mafi inganci shine al-islam, ma'ana ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗaya, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku tafarki da hanyoyi na shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Shi ne malai yake cewa ya kuma ta'ala a cikin littafin Umdatul Tafsir, yake cewa Allah madaukin sarki ya ce amiran ibadahu mu'minina, yana mai umurtar bayin shi mu'minai, al-musaddiqina bi rusuli, waɗanda suka yi imani da shi kuma suka gaskata manzannin shi, an ya'khudhu bi jami'i qura al-islam wa shara'i'ahu, cewa su riƙo gaba ɗaya da shari'o'in musulunci da ƙa'idar musulunci, kada su yadda su saba da addinin musulunci. Wal amal bi jami'i awamiri, su aiki da gaba ɗaya umarnin Allah maɗaukin sarki, wa tarki jami'i zawajiri, sannan su watsi su daina aikata duk abin da Allah maɗaukin sarki ya tsawa a kai, mastata'u min zalika, cewa matsawar za su iya haka daidai gwargwadon iyawarsu. Kuma wannan umarnin na Allah maɗaukin sarki yana nufin in za ka yi musulunci ka yi shi gaba gaɗi, ka yi shi gaba ɗaya. Kada ka yi imani da wani ɓangare na Ƙur'ani ka kafirce ma wani ɓangare. A fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kada ka yadda ka ce za ka ɗabbaka wani sashi na shari'ar musulunci ka yi watsi da wani sashi. Shi yasa a wannan ƙasar namu Najeriya yana da kyau mu fahimci cewa dokar ƙasar da ta kafa ƙasar a yadda ake cewa ta ba kowa dama yi addinin shi, Ta ba kowa dama ya fito da aƙidar shi, kuma ba wai ya aikata ko ya ɗabbaka ba, a'a, yi da'awa zuwa ga aƙidar nan nashi. Musulunci ko dokar ƙasa ta ba da dama. Shi yasa idan kuka duba, muna kira ga dukkanin gwamnonin Arewa akan cewa su rungumi aiki irin aikin jihar Kano ƙarƙashin hukumar Hizba, kuma su yi wannan aiki gwargwadon iyawarsu, don ba za su rasa maƙiya da mahassada da waɗanda suke musu zagon ƙasa ba, kamar yadda hukumar Hizba ke fuskantar irin wannan a cikin jihar Kano. Wallahi, dokar ƙasa ta ba kowace jiha cikin arewacin Najeriya, kai ba ma arewacin Najeriya ba, duka jihohin Najeriya, dama su yi dokoki waɗanda za su mara wa addinin mutanensu baya. Don haka muna kira zuwa gare ku, mun san waɗannan dokokin, mun san fassararsu, mun san abin da kotuna suka faɗi tun daga kotun ɗaukaka ƙara har zuwa kotun ƙoli akan cewa al'umma suna da dama su yi addininsu. Misali, akwai abin da ya faru kwanaki a jihar Legas akan rikicin da aka yi na wasu yara da suke sa hijabi a makaranta, wanda makarantar ta kai har aka yi rikici ta dakatar da su wani abu makamancin haka. Da haka sai suka yi ƙara, shin suna da dama a bisa dokar Najeriya su ɗabbaka addininsu ta hanyar sa hijabai ko ba su da wannan dama? Kotun farko ta fassara akan cewa suna da dama su. Kotu ta biyu ta fassara cewa suna da dama su. Kotu ta uku ta fassara akan cewa suna da dama su sa hijabai a cikin makarantu, hatta makarantun gwamnati. Don haka muna kira ga duk wata mai makaranta, muna kira ga duk wani wanda yake wani aiki akan cewa ya sani cewa yana da dama a bisa dokar ƙasa ya ɗabbaka addinin musulunci 100%. Muna fahimta? Shekara ta 2022, a wani hukunci da kotun koli ta yi tsakanin gwamnatin jihar Legas da kuma wani Abdulkarim da wasu, kotun koli ta tabbatar da cewa ai saka hijabi na daga cikin ƙa'idoji da shari'a na musulunci. Sannan a hana yara na makaranta sa hijabi domin su je makaranta, to tauye musu wannan haƙƙin su ne na zama ɗan ƙasa. Don haka ta yi watsi da dukkanin ƙa'idoji da dokokin gwamnatin jihar Legas na hana sa hijabi, ta ce daga yau za su iya sa hijabansu. Wannan kuma hukuncin, ku sani, ya shafi dukkanin wasu makarantu, ya shafi dukkanin faɗin Najeriya gaba ɗaya. Da haka duk inda kake za ka yi addinin ka. A ƙarƙashin wannan, me yasa a aikin wasu force masu kaki ba a barin wasu ko ba a barin musulmi ya bar gemu? Me yasa? Wannan tilasta su su aske gemu, barin gemu shari'a ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yuwaffiru lihya, ya ce ku bar gemu ya sakata ya wala, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kana aikin ɗan sanda, ko kana aikin soja, ko kana aikin civil defense, ko kai immigration ne, ko kai custom ne, ko kai road safety ne, ko kai wane ne, ka sani dokar ƙasa ta baka dama ka bar gemu ka kai addini irin na manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bar gemu ba al'ada ba ne, addini ne kuma wajibi ne. Aske shi saba wa Allah, saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bari ku ji, hatta ɗabi'u da al'adu da kwaikwayon wasu abubuwa musamman a cikin ƙasar nan tamu Najeriya. Ku sani cewa wannan abu ba ƙaramin sabo ba ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma idan kana da dama, kana da iko, kada ka kwaikwayi kafirai, kada ka kwaikwayi Yahudawa, domin duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka ka yi, yin shi na cikin imani. Barin wannan abin da Allah ya umarce ka ka yi, to na cikin me? Tawayen imaninka. Yanzu ko kusan cewa hatta kwaikwayon Yahudawa a cikin hutun da ake tafiya na Asabar da Lahadi ya saba wa addinin musulunci. Muna fahimta? Ya saba wa addinin musulunci. Shi yasa ga wani littafi nan da aka rubuta musamman akan wannan qadiyya, Ad-Dala'il Shar'iyya Ala tahrimi muwafaqati al-yahudi wan nasara fi al-utlati al-usbu'iyya. Kunji dalilai na shari'a akan haramcin dacewa da Yahudawa da Nasara a hutun mako da ake tafiya. Domin ranar Asabar ranar Yahudawa ne, Lahadi kuma ranar mai ranar Nasara ne. Ka gaya wa wani ne ranar kai musulmi. Da wannan muke ƙoƙari ko muke yin addu'a ta musamman ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufai, Allah ya saka mai da alkhairi. Shi ya zauna ya ce to Juma'a babu mai ba aiki a jiharsa. To ko kun san cewa saboda ƙiyayyar addinin musulunci akwai waɗanda suka je suka kai gwamnati ƙara akan kotu ta kori wannan hutun da ya declare? Amma da yake Allah Allah ne, ranar hukunci sai suka sha mamaki. Kotun sai ta wartake shari'a, ta kuma shari'a, ta dismiss da shari'a, cewa ba masu da locus standi, ma'ana ba su da hurumi na shigar da wannan ƙara. To don haka me yasa sauran gwamnonin jihohi ba za su kwaikwayi irin wannan ba? Ku sani duk wanda ya taso muku sai ku ci addinin kuke karewa. Muna fahimta, dokar ƙasa ta baka dama. To dan ka yi aiki da abin da dokar ƙasa ta baka dama, shi kenan ka yi wa Allah laifi ko kai ƙasa laifi? Ba kai kowa laifi ba. To don haka hatta ku duba, akwai wasu al'adu waɗanda sun saba wa musulunci. So da yawa likitoci, ku duba ku ga mace idan ita likita ce sai a ce sai ta sa lafura ne. Akwai wanda kwanaki ake ta rikici a kai saboda kawai ta ce hijabin da za ta sa. Ake ta rikici a kai. To wai sa hijabin, in ta sa hijabi misali da niƙabi da safan hannu da taure da kanama ta kulle ko ina, likitanci ba zai likita ba. Allah ya ji kuma lauyi a gefe guda. Wala wanda a zo a ɗaura maka wata doka, dole sai ka ɗauko wata gam ka ɗaura, ka ɗauko wig, muna fahimta, gashi haka ka ɗaura a kai, ka ɗauko wig ka ɗaura, ka tafi kana tafiya sai ka ci wani musu. Amma kuma akwai kotunan da za ka shiga ba, za ka iya shiga da manyan kayan ka sa hularka, ka sa rigar ka jamfa, ka sa wandon ka lafiya kalau kai, amma sa alkyabban ka da babban rigar ka lafiya lau za ka shiga. To waɗannan kotun da ake shiga ana wanda tsakani da Allah, kotu ba ta hukuntuwa ne. Allah maɗauki sarki shi ke yi. Don haka idan za ka yi musulunci kai gaba ɗaya daidai gwargwadon iyawarka, duk abin da shari'a ta tabbatar ka yi, tun daga kan aƙida, tun daga kan sallah, zakka, aikin hajji, azumi, muna fahimta, sannan kuma a ɗabbaka abubuwan da shari'a ta tabbatar idan an yi laifi. Laifuffuka, kisan kai, duk wanda ya kashe a kashe shi. Ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya bayani yadda ake kisasi, wa lakum fi qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, a babbaka. Idan mutum yana da aure ya zina, a jefe shi. Idan bai da aure ya zina, a mai bulala 100 a public, sannan a yi mishi taghribu am, ya yi prison shi shekara ɗaya. Idan ya haɗa da sata ne ya kai misali, a yanke mai hannu. Idan ya yi kaza, ya mutum kazafi aka tabbatar, a mai bulala nawa? 80. Duk wannan shari'a ce. To udkhulu fi silmi kafatan. Kuma ku san wannan, kuma shari'a musulunci shari'a cike take da adalci, ta dace da kowane lokaci, ta dace da kowane zamani, ta dace da kowace irin mutane. Babu inda za ka ɗauki shari'ar musulunci ka ajiye ta ce nan ba ta fitin ba. Wallahi kwaf da kwaf, daidai wa daidai za ka same ta ko ina ka ajiye ta. To shi yasa Allah madaukakin sarki cewa udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Yace ku shiga addinin musulunci gaba ɗaya ta hanyar riko da dukkanin shari'ar Allah madaukakin sarki, wal amali bi jami'i awamirihi, duk abin da Allah ya umurce ka ka aikata, wa tarki jami'i zawajiri, duk abin da Allah ya ce ka bari ka bari, mastata'u min zalika, Iya iyawanka. Allah ya san istita'a kowa, haka ne? Sai ma da yake cewa qala Ibn Abbas, sahabi Abdullah ibn Abbas ke cewa wa Mujahid wa Tawus, da Mujahid da Tawus ke cewa udkhulu fi silmi ya'ni al-islam. Yace udkhulu fi silmi yana nufin al-islam, ku shiga cikin musulunci. Wa qala Qatada al-muwa'ada, Qatada yake cewa al-muwa'ada. Wa qawluhu kaffatan, قال ابن عباس ومجاهد وقتادة جميعا، وقال مجاهد أي اعملوا بجميع أعمال وجوه البر. Da Allah maɗauki zai ce kafatan, to kafatan a nan yana nufin in kun tashi shiga musulunci ku shiga gaba ɗayan ku, ko kuwa yana nufin ku da kuke cikin musulunci, ko mu'mini da kuka asu na musulunci, ku yi aiki da duka shari'a Allah. Sahabi Abdullahi da Abbas da Mujahid da Qatada suka ce ai abin da Allah ke nufi shine ku yi aiki da dukkan shari'a musulunci kaf ɗinta, kada ku rage ko ɗaya, duka shari'a ku yi amfani da ita. Kada ku ce yau za ku yi aiki da wannan, gobe za ku yi aiki da wancan ba. A'a, duka shari'a musulunci kaf, umarnin Allah up da up, hani ku haru, inda ya tsawa ku bari, ana fahimta iya gwargwadon iyawa. Sai ma yake cewa wa min al-mufassirin man yaj'alu qawlahu kaffatan halan min ad-dakhilin, ay udkhulu fi silmi kullukum. Daga cikin malamai waɗanda suke fassara Alqur'ani akwai waɗanda suka tafi akan cewa faɗin Allah madaukakin sarki da yayi cewa udkhulu fi silmi kafa yana nufin dukkanin ku shiga cikin musulunci. To amma da yake Ibn Kathir babban malami cewa sahihul awwal, ya ce amma fa fassarar farko ita ta biyu. To haka zalika Ibn Jarir Tabari ya tafi a cikin tafsirin shi, ya rinjayar da fassarar farko ta udkhulu fi silmi kafa, ai Allah madaukakin sarki na nufin ku shiga cikin addinin musulunci ta hanyar ɗabbaka shari'a musulunci gaba ɗaya. Domin idan ka ce dukkan ku shiga cikin musulunci, to kan ku manta fa Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu, haka ne, ya ku wanda kai imani, udkhulu fi silmi kafa, kuna cikin musulunci ku ai, haka ne, har kun dara musulunci kun kai matakin mai imani, to kuma sai ya ce ku shiga cikin musulunci gaba ɗayan ku. To shi yasa ma ne ce wasahihul awwal, kuna cikin musulunci, kuna cikin imani, to sai Allah yake cewa ku ɗabbaka shari'ar musulunci gaba ɗaya. Malik cewa wa huwa annahu umiru kulluhum an ya'malu bi jami'i shu'abil iman. Yace fassarar da ta shi ne tabbas dukkan su Allah madaukakin sarki ya umarce su ne da su aiki da gaba ɗaya rassan imani wa shara'i'il islam, da shari'o'in musulunci, wa hiya kathiratun jiddan, wannan shari'o'in musulunci suna da yawa sosai, mastata'u minha, daidai gwargwadon iyawarsu. Sai Ibn Kathir yake cewa hada huwa sahih. Muna fahimta Ahmad Shakir afu yake cewa hada huwa sahih, wannan shine abu da yafi inganci. Anna Allah subhanahu wa ta'ala amara kullal mu'minina billah, domin Allah madaukakin sarki ya umarci dukkanin waɗanda suka yi imani da Allah bidukhuli fil amali bi shara'il islam kulliha, cewa su shiga su aiki da dukkanin shari'a musulunci kaf. Allah ya gafarta wa malam Albani, yake cewa duk wani hadisi da ya inganta, idan an kasa aiki da shi a ko ina, ku kawo mana darul hadisi salafiya, za mu yi aiki da shi. Allah ya gafarta wa malam. Shi yasa duk wani hadisi da na inganta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi ka'ida da fassara malamai ka sa shi aiki daidai gwargwadon iyawanka. Duk wata ayar Qur'ani kai ƙoƙari kana karantawa ka sa ta aiki. Shi ne aiki da shari'ar Allah gaba ɗaya ba. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. To shi ne yake cewa mutum ya aiki da shari'ar Allah gaba ɗaya, sawa'un man amana min al-arabi wa ghairi, ɗaya ne muminin daga cikin Larabawa yake, daga cikin baƙaƙen fata yake, a ɗan fararen fata ne, a ɗan jajayen fata, duka. Wa man amana min ahli kitabi, haka zalika wanda ma ya shigo imani cikin ahli kitabi, to ya ajiye at-taura, ya imani da at-taura a dunkule, ya ajiye injila, ya imani da injila a dunkule, ya ajiye zabura, ya imani da ita a dunkule.
Amma Qur'ani filla fillan shi, aya aya, harafi harafi, dole imani shi ya tabbata shi haka. Mala yake cewa kulluhum mu'minun, dukkanin su mu'minai ne. Wa kulluhum ma'murun an ya'mala bi jami'i shara'i al-islam, cewa dukkanin su kuma an umarce su da su yi aiki da dukkanin shari'o'in musulunci. Wa huwa alladhi rajjahu Tabari aidan, ya ce wannan fassara ita ce Imam Tabari ya rinjayar, Allah madaukakin sarki ya sa ya ce. Yace kama rawa Ibn Abi Hatim an Ibn Abbas, kamar yadda Ibn Abi Hatim ar-Razi ya rawaito daga sahabi Ibn Abbas, ya ce ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kaffa, kaza qara'aha bin nasbi, har da ya karanta da nasaba, yani mu'mini ahli kitab, ana nufin waɗanda suka yi imani na daga mazuwa littafi. Ma'ana kada wani cikin su ya zo ya ce shi zai yi imani kawai da Attaura ne, ko zai yi imani da ɓangaren Ƙur'ani, imani da ɓangaren ne Injila, ya riƙa haɗawa yana aiki da shari'o'i. Ana fahimta? Yawwa, cewa bari ya taɓa ɓangaren imani da shari'o'in Attaura, sai ya ɗebo na Ƙur'ani imani da shari'a, ko ya ɗebo ɓangaren Zabura ko Injila sai ya ɗebo Ƙur'ani. Ana so ka ajiye Attaura da Injila da Zabura da dukkanin littafan gaba ɗaya gefe guda, kai imani da su a dunkule. Amma Ƙur'ani shi ne za ka yi aiki da shari'arsa kaɗai, domin shari'a da Allah ya saukar a cikin Ƙur'ani tana gaba da shari'o'in waɗannan littafin, ta tabbatar da su kuma ta yi musu hukunci, ta shafe su gaba ɗaya. Don haka ma da yake cewa kulluhum ma'murun an ya'mala bi jami'i shara'i al-islam, afwan, yake cewa fa innahu kanu ma'a al-iman billahi mutamassikina bi ba'd amr at-taurati wash-shara'i allati unzilat fihi. Yace domin ayan nan ta sauka ne tattare da su lokacin da suka musulunta, sai suka ce to bari mu ɗan ɗebo ɓangaren Attaura mana da ɓangaren shari'o'in Injila da ɓangaren shari'a kaza mu imani da shi ko mu aiki da shi. Sai ayar ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Yace unzilat fihim fa qala udkhulu fi silmi kaffa, yaqulu udkhulu fi shara'i dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ina nufin ku shiga shari'o'i na addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tad'u minha shay'an, kada ku yadda ku watsi da komai na shari'ar manzon Allah. Wato kun ga malaman hadisi sai da suka rawaito mana komai na aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta, komai na aikin manzon Allah sai da suka rawaito mana, wanda har malamai sai da suka ware wasu hadisan Annabi da ba a aikata su, suka sa musu as-sunan mahjura. Ga sunonin da aka guje ma ba a aikata ba, ga sunan suka faɗakar da iya aikata ba aka aikata ba. Yanzu kun san cewa daga cikin as-sunan mahjura cin dabino, mutum ya ci da hannu haka. Kuna fahimta? In ya tashi ciko ƙwallon a bakin shi sai ya ciro da hannun shi haka. Ko sun ya sanar da wasu suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Sunan Abi Dawud akwai hadisi da ya tabbata yadda manzon Allah ke cin dabino sallallahu alaihi wasallam. Cin dabino ba, cewa idan ya ɗauki dabino ya ci, in zai cire ƙwallon sai ya juya hannun shi haka, sai ya cire ƙwallon da hannun shi haka sallallahu alaihi wasallam. Da bayan hannu yake ciro dabino, domin idan ka sa hannu ka ciro, kuna fahimta, ka ƙara kaiwa, kila kuna da yau kana ɗaukar dabino, to kaga ka ɓata shi da miyau. To Imam al-Khattabi a cikin Aun al-Ma'bud da suke shari'a ne sai ce to wannan na cikin as-sunan mahjura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kun san cewa daga cikin sahabban manzon Allah akwai wanda da bai san kabewa, amma tun da suka ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga cewa ga yadda manzon Allah sai Annabi yana bin kabewa yana tsincewa, ya ce tun daga ranar sai na fara son kabewa. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali dan Abi Talib taguwa ya da ya zo hawa sai ce bismillah subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai aka yi murmushi, sai aka gafarta mala wannan murmushi bai ban san dalilin ba, haka na ga manzon Allah ya yi, shi yasa ni ma ni murmushi. Abdullahi dan Umar Tafiya ake sai ga ya ratse hanya tun ya ratse hanya ya duka kamar zai biya buƙata, sai ta ba mai buƙata yi ba. Aka tambaye shi me yasa kake ce ban san dalilin ba, haka daga manzon Allah ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan sahabban da suka ba da jinin su kakkaf su da kare manzon Allah da kare sunan manzon Allah, suka karanta daga annabi, suka karanta, suka yaɗa ilimi. To don haka mu kwaikwaya da gare su, tashabbahu in lam takunu mithlahum, ku kwaikwaye su da koda ba za ku yi zama kan da irin su ba. Allah mawakin sarki ya samu dace. Yake cewa kada ku yadda ku watsi da shari'ar manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko ya take. Wa hasbukum al-iman, ya ishe ku bi imani bi tawrati wa ma fiha. Kawai ku yi imani da tawrat da abin da ke cikin ta. Amma in kuka yi imani da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wadace ku akan dukkan waɗannan littattafan naku. Sai Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kada ku yadda ku bi tafarki da hanyoyi irin na shaytan. Amma ya ce i'malu at-ta'at. Rashin bin tafarki shaytan shine aiki da addini, kuma yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah da'a. Wajtanibu ma ya'murukum bihi shaytan. Ku ƙoƙarin iya iyawan ku nisantar da kanku daga abin da shaytan ke umurtar ku aikata. Domin a cikin umarnin shaitan, inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Da ya tashi zaɓo irin laifukan da zai sa ku aikata, sai ya zaɓo laifin da zai ruguza imanin ka kai tsaye, da wanda zai dubi ayyukanka da kai wa Allah ya ruguza su gaba ɗaya. Duk aikin da zai tinkari imanin ka ya rushe shi, wallahi ba ƙaramin musiba ba ne. Duk aikin da zai dubi tarin aikin da kai wa Allah na alheri ya rushe su gaba ɗaya, ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa sai da ya zauna yana nakalta. Muna fahimta, ya zauna ya nakalci cewa to ga irin abin da zai sa ɗan adam inna ma ya amurku bisu, duk wani abu mummuna, wal fahsha'i, da aikata alfasha, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Babban sharrin da shaitan ke umurta shi ne yi wa Allah ƙarya. Yi wa Allah ƙarya. Allah bai faɗi ba ka ce ya faɗi. Allah bai umurta a yi ba ya ce ka ce ya umurta a yi. Ba nufin Allah ba kenan ka zo ka ce abin da Allah ke nufi kenan. Ba ka sani ba, kawai kai wa Allah ƙarya. Wa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kuma daga cikin abin da shaitan ke umurta shine yana kira runduna da suka kasance tare shi a cikin sa'ir. Wani hada qala, shi sa Allah ya mana adalci. Yace innahu lakum, lallai shi shaitan gare ku aduwwun, maƙiyin ku ne, dan adawan ku ne. Sai Allah ya sake fassara wace irin adawa ke ce mubinu. Adawa ce wacce take ne a bayyana, ba koyawa yake ba. Ba munafunci, kai tsaye yake fitowa, ba ɓoye ɓoye, kai tsaye yake fitowa, maƙiyin ku ne kuma ya kira ku da ku. Sai wanda Allah madaukakin sarki ya tsare. To a wannan gabar ne zan kawo mana littafin nan na babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Littafin da ya sa wa suna Bada'i'ul Fawaid. Wato malami idan ya tumbatsa da ilimi, kawai sai ya shiga cikin kogon ilimi ko kogin ilimi, sai ta tsamo muku fa'idoji na ilimi kawai. Bayan da ya rubuta wannan littafin Bada'i'ul Fawaid, sai a cikin mujalladi 2, juz'i 4 ko mujalladi 4 a wani bugu, sai zo sai ya rubuta kuma al-fawaid mujalladi 1, kawai fa'idoji ne na ilimi ga sun yana ta baka. Na haka a matsayin ka na ɗalibin ilimi, ka waɗannan littattafan ka siye su ka karance su. Wallahi suna da fa'idoji manya-manya. Ina tunanin Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ya saka mai alkhairi ya tsare shi. Kamar ya sa littafin alfawaid yana karantarwa a biyu haka ne in ban manta ba. Ba shi wannan littafi babban malami Ibn Qayyim al-Jawziyya sai fara kawo mana shurur shaytan, sharrorin shaytan. Shaytan yana da sharri iri biyu.
Bari ku ji kaɗan daga ciki, wanda karatun nan zai kai har malam ya bayyana mana wasu matakai guda ɗaya har bakwai da shi ɗan ke bi don ya ruguza maka aiki. Dole dai sai ya sa ka shiga cikin wuta. Wanda yake cewa fa aslu kulli ma'siyatin wa bala innama huwa al-waswasa. Yace ko da asalin kowane masifa da bala'i da kowace sako da mutum zai yana farawa ne daga waswasi na zuciya. Shi yasa Allah yake alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Waswasi yake fara kansa maka. Malik sha wa lihada wasafahu biha litakuna al-isti'adha min sharriha ahammu min kulli musta'adin minhu. Yace shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta mana kuma ya umarce mu da muka neman tsari fiye da yadda muke neman tsari akan komai. Wa illa fa sharru bi ghairi waswasa hasilun aidan. Yace in ba haka ba sharri shi ba tare da waswasi kuma na iya samu ba. Yace fa min sharri, daga cikin sharrin shaitan, annahu nassun lissun sariqun li amwalin nas. Yace shaitan dan fashi ne, barawo ne, yana satar dukiyar mutane. Muna fahimta? Wannan ya tabbata lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ake tara zakar fidda kai, wani sahabi ne ake bawa yana tara ruwa? Abu Huraira. Abu Huraira ya zo ya kama shaitan ya saci abincin fidda kai da aka tara a ƙarƙashin shi. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Abu Huraira ya kama shi ranar farko. Ya ce, ka yi haƙuri, tsoho ne, ga iyali, ga kaza ga kaza, sai su je shi. Rana na biyu ya kama shi, ya ƙara roƙon shi. Rana na uku ya kama shi, ce yau ba makawa sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce dakata, zan baka wani sirri wanda idan ka karanta to ba zan iya buɗe komai da aka rufe ba. Ya ce karanta Ayatul Kursi. Sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta wa manzon Allah. Sai Annabi yake cewa sadaqa wa huwa kadhub. Manzon Allah ya ce ya faɗa ba gaskiya, in karanta Ayatul Kursi ba zai iya buɗe abin da aka rufe ba da karatu Ayatul Kursi. Ya ce amma maƙaryaci ne. Siffar shaitan ne, maƙaryaci ne, amma wannan karan ya faɗi gaskiya. Da haka yake cewa lisun sariqun li amwalin nas. Yace fa kullu ta'amin aw sharabin lam yuzkar ismu Allah ta'ala alayhi falahu fihi haddun bis-sariqa wal khata. Yace duk abincin da ba a ambaci sunan Allah a kan shi ba, to ku sani shedan yana da kaso a ciki ta hanyar sata da ɗiba da bauta. Wa kadhalika yabitu fil baiti idza lam yuzkar fi ismi Allah ta'ala. Yace haka zalika duk gidan da ba a ambaci sunan Allah ba, to shedan ya samu makwanci a wajen zai kwana. Fa ya'kulu ta'ama al-insan bi ghairi idnihi. Wata sata ko sai zo da cin abincin mutum ba tare da izinin shi ba. Wa yabitu fi buyutihim bi ghairi amri. Ya kwana a gidansu ba tare da umarninsu ba. Wa yadkhulu sariqan wa yakhruju mughayyiran. Ya shiga yana mai sata, ya fita yana mai ɓata musu al'amura. Wa yadullu ala awrati. Duk wani sirrinka shi ɗan sai ya tona shi. Wa ya'muru al-'abdu bil ma'siyah. A gefe guda ya laɓe yana tura ka ke kai wa Allah ne, ya ka saba wa Allah, amma sau ɗaya za ka yi aika tuba, haka ne? Yanzu ai wannan na daga cikin psychology na mutane. Shi ne me? Ai wa Allah ne kai maka shi ne, kana da sauran lokaci. In ya khulu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Ku kashe shi mana, ko ku jefa shi cikin kaza, bayan kun aikata sai ku zama nagari. Ai kana aikatawa ƙofofin sharri sun dinga kuɗin maka kenan, wallahi ba za ka tuba ba. Tuba za ta yi maka wahala. Inda ya ce za ka wayi gari shi dan ya jefa da ka je ka yi wa Allah laifi, ba wanda ya sani cikin mutane. Amma abun mamaki, kana waye gari sai ka ji mutane suna ba da labari, ai wani ga abin da ya yi, wani kaza ne, wani kaza ne. Shi dan ne yake yaɗawa.
Yace wa ma zaka inna shaytanu zayyanahu lahu. Yace ko ba ko ba ne, shaytan ne fa ya raya mishi wannan, ya ƙawata mishi shi. Wa alqahu fi qalbi, shaytan ne ya jefa shi a cikin zukatansu. Thumma waswasa ila an-nasi bima fa'ala, sai ya jefa waswasi ga mutane akan abin da mutum ne ya aikata. Wa alqahu fa'al awqa'ahu fi dhanbi thumma fadahahu bihi. Ko sharri shaytan ko shi ne ya zo ya zayyana maka shi, ya jefa ka ka aikata, sannan kuma ya zo ya tona maka asiri. Wallahu ta'ala yasturu, a gefe guda kuma Allah madaukakin sarki yana sitar da bawansa. Wa shaytanu yajharu fi kashfi sitrihi wa fadihatihi, shi kuma shaytan kullum abin da yake so a yi, yana so ya tashi fahisha ne cikin musulmai, cikin mu'mini. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu. Haka shaytan yake kullum yana so ya ta yaɗa ɓarna cikin al'ummar musulmi, yana ƙawata musu ita, yana adanta musu ita, kuma yana kawo musu ita da sauƙi. Yake cewa wa qalla man yatafaqqahu min nas li hadhihi daqiqa, ya ce kaɗan ne cikin mutane za su iya famu su faɗa da wannan. Wa min sharrihi, ya ce bari ku kai daga cikin sharrin shaitan, annahu idza nama al-'abdu, ya ce idan bawa ya kwanta bacci, aqada ala ra'si aqdan tamnahu min al-yaqظati, kama fi sahih Bukhari an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Yace kai daga cikin sharrin shaitan, idan dan adam ya kwanta bacci, ya ce shaitan zai zo ya mishi kulli a kan shi, kulli ɗaya har guda uku, kullin da zai hana shi ya tashi domin yi sallah. Ya'qudu shaytan ala qafiyati ras ko ala qafiyati ra's ahadikum, shaytan yana yin wani irin kulli a daidai keyan ɗayan ku. Idan huwa nama thalatha uqadin, ɗauri uku zai mishi. Yadribu ala kulli uqdatin makanaha alayka al-laylu tawil farqad. A kowane ɗauri in yanzu sai ya buga ya ce kana da dogon bacci, akwai sauran lokaci za ka yi ta bacci. Ko kana ci a kira as-salatu, sai a kwaɗa sauran lokaci, bari kwanta minti 5 ya tashi. Kafin ka tashi ka tashi don rana faɗi faɗi. Fa in istayqadha fa dhakara Allah, idan mutum ya fi ƙarfin shedan ya tashi ya ambaci Allah, in hallat uqdatan, ɗauri ne sai ya warware. Fa in tawadda'a, idan ya tashi alwala, in hallat uqda, ɗayan ɗauri sai warware. Fa in salla in hallat uqdata kullaha ko kulluha, idan har ya tashi alwala, in hallat uqdahu kullaha, sai duk gaba ɗaya ɗaurin shi ɗan kaf sai su warware. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, sai waye gari yana mai nishaɗi, zuciyar shi faratas. Wa illa asbaha khabithun nafs kaslan, ya ce ba ga wani adam sai ya tashi zuciyar shi a turbine, a ɓace, ta yi baƙi irin, gashi cike da kasala. Wannan a cikin sharrin shaitan. Wa min sharri, ya ce daga cikin sharrin shaitan har wa yau, an yabula fi udhunil abdi. Muna fahimta, sai dan adam ya kwanta ya zo ya kwarara mai fitsari a kunnen shi. Waɗannan abubuwa fa gaskiya ne, mun yi imani saboda manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Zahiri haka duk yana faruwa. Yanzu annabi ce idan ɗan ya kwanta bacci, shi idan yana kwana a zuwa hancin shi. Wani sai ce duk girman shi dan mace eh mun imani saboda manzon Allah ya faɗi. Yanzu idan ɗayan mu ya mutu, mala'iku ba suna sa ta tafi shi a kabari ba? Mun yi imani saboda ya faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi imani da akwai wanda ya taɓa leƙawa kiyama ko aka yi masa kotun kiyama ne? Babu. Amma mun yi imani saboda ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin sharrin shaitan, an yabula fi udhunil abdi hatta yanama ila sabah, zai zo ya kwarara wa ɗayan fitsari a kunni dan ya kwanta kawai har zuwa safiya. Kamar tabbata an nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu Indahu rajulun nama laylatahu hatta asbah, cewa an ambaci wani mutum a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya kwanta tun farkon dare har ƙarshe, har asuba bai tashi sallah ba. Qala, sai manzo Allah ya ce, zaka rajulun bana shaytan fi udunayhi. Manzo Allah ya ce wannan mutum ne wanda shaytan ya kwarara mai fitsari a kunnuwan shi biyu. Aw qala fi udunihi, aw ta riwaya manzo Allah ya ce a kunnen shi. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari fitar da wannan. Wa min sharrihi, daga cikin sharrin shi, annahu qa'ada li ibn adam bi turuq alkhair kulliha. Daga cikin sharrin shaytan, kowace hanya ta alheri yana nan ya kafa kujera ya zauna. Kowace hanya da zai alheri, duk wata hanya da za ta kai ga aljanna, to shaytan na nan ya sa kujerar shi ya zauna, yana leke-leke, yana bin hanyoyi da dabarbaru yadda zai hana ka bin Allah. Fama min tariqin min turuqil khairi illa wa shaytanu mursilun alayhi. Yace babu wata hanya ta hanyar alheri face shi yana nan ya kafa kanta. Yamna'u bi juhdihi an yasluka. Kokari yake ya hana ka ta koya ya kabi wannan hanyar. Idan sadaka ce ka sa hannu aljihu haka, sai canza maka ra'ayi, sai ka ce kai, amma wani ba yanzu ba. In ka ɗauko Qur'ani za ka karanta, ce kai, wallahi ina da kasala, wallahi a in za ka je kai sallah, ka ce kai, wallahi zafin nan da ake kwaɗawa in na fita akwai matsala, ba zai in zauna tukuna. In za ka yi azumi, sai ce kai, akwai wasa, kawai bari ba za a yi ba. Duk hanyoyin alheri yana nan ya kafu don ya hana ka bi. Malam bai alƙawarin da ya haƙuri gaba gaban nan. Yamna'uhu bi juhdihi an yaslukahu, fa in khalafahu wa salakahu. Idan ka saba wa shi ka bi hanyar, sabaqahu fihi wa awwaqahu wa washwasha alayhi bil mu'aradat wal qawati'. Idan har kai ƙoƙari ka bi, sai ta sama waswasi da shakku, ta jefa maka waswasi da shakku iri iri. Muna fahimta? Dan ka yanke daga aiki, kaga ka dan ka yanke wannan. Fa in amila huwa faraga minhu, in ko ka samu ka aikata har ka gama, qayyada lahu an yubtila atharahu wa yaruddahu ala hafilati, sai ya ɗauki kuma wata hanyar da dole sai ya biya lalata aikin nan naka. Yanzu misali azumi, ga waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su dama suka fi ƙarfin zukatan suke azumi, domin wasu akwai waɗanda da rana kwaɗe kwaɗe balagaggu musulmi ba su azumi. Yanzu ba ma Kano kaɗai ba, Kano ne asirin su ya tono, ƴan hisba suke kama su. Shi yasa muka ce muna goyon bayan aikin rundunar hisba, ko ba ga muna buƙatar kwamanda irin kwamandan hisban Kano a ko'ina. To mutum ya ɗauki azumi, sai ya taɓa jiro mishi da ayyuka iri-iri, ya ce azumin ka ya lalace, azumin ka ya katse, ai baka da azumi, ai ka yi kaza. Muna fahimta? Ko kuma ya sa ka duk abin da za ka yi azumin naka ya lalace. Mutum ya ta ashariya, ya ta ƙarya. Ai ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa so da yawa masu azumi ba su da komai sai kishirwa da yunwa, saboda bai bar ƙarya ba, bai bar shaidar zurwa yana azumi. Ko kuma idan ya samu ya gama, sai ya fi yadda zai yi lalata wannan ibadar ta shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Idan muka zo karatu na gobe insha Allah sai mu tashi a gaban da Ibn Qayyim ke cewa yakfi min sharrihi annahu aqsama billahi la yaqudanna li bani adam siratahu al-mustaqim. Sannan sai mu zo mu faɗi a gurguje hanyoyi da turbobi da kuma menene na shaitan, tarkon da shaitan ke ɗana wa mutane. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, ya karɓa mana ayyukan ibadar mu wanda muke cewa.